A kwana a tashi, shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya shekara ɗaya akan mulki. Bari mu yi waiwaye kan muhimman abubuwan da suka faru a lokacin mulkin sa na watanni 12 da suka tada jijiyar waya a shafukan sada zumunta. Idan za ku iya tunawa, a dandalin rantsar da Tinubu ya fara aiki gadan-gadan, don kuwa a jawabinsa na kama aikin bai ɓata lokaci ba wurin bayyana cewa ya janye tallafin man fetur. Daga nan ne kuma litan mai ta koma naira 617 a gidajen man gwamnati. Sai dai duk da cire tallafin man, a lokuta daban-daban an riƙa samun dogayen layuka a gidajen mai a faɗin Najeriya, ga kuma ɗan karen tsadar lita, don a wasu jihohin arewacin ƙasar kamar Sokoto, an sayi lita akan naira 1,200 a gidajen man 'yan kasuwa. Ana nan kuma sai ga dala Amurka ta yi tashin gauron zabi, don sai da ta doshi kulla naira 2,000 a duk dala ɗaya a kasuwannin 'yan canji. Kuma har yanzu tana ci gaba da rawar 'yan mata, wato in an yi gaba a koma baya. Tashin dala Amurka ya haifar da tsananin tsadar kayayyaki, musamman na abinci, ba maganar su ake yi ba, don sai a lokacin ne wasu 'yan Najeriya suka san akwai wata shinkafa mai suna a fafata ko kuma cikar ka mutu. Wani abu kuma da ya tada jijiyar wuya a shafukan sada zumunta a tsawon watanni 12 na mulkin Tinubu shine batun ƙarin kuɗin wutar lantarki. Aka kuma kasa wutar gida-gida, ta masu hannu da shuni daban, ta kuma 'yan Allah ya baku mu samu daban. Duk da haka ƙorafi ake yi na cewa ita kanta wutar bata wadata ba, balle ma a yi magana ƙara mata kuɗi. Sai kuma batun ɗauke wasu ofisoshin babban bankin Najeriya CBN daga Abuja zuwa Legas da kuma sallamar wasu ma'aikatan bankin daga aiki. Wata majiya daga CBN ta faɗa wa Fact News Hausa cewa kawo yanzu an kori akalla ma'aikata sama da 300, kuma ana raɗe raɗin cewa wasu ma na bisa hanya. Wani batu kuma da ya sosa ran 'yan Najeriya musamman a arewaci shine harin jirgin sojin ƙasar a ƙauyen Tudun Biri da ke jihar Kaduna a farkon watan Disamba. Lamarin ya yi sanadin mutuwar kusan mutum 100 da ke halartar mauludi. Hukumomi dai sun ce harin ya faru ne bisa kuskure, duk da har yanzu ana kan binciken yadda hakan ta faru. Wasu kuma labaran da suka janyo muhawara a shafukan sada zumunta sun haɗa da tantance ministocin Tinubu, musamman a lokacin da aka sauya sunan matashiyar 'yar siyasar nan Maryam Shetty da kuma cire sunan Malam Nasir El Rufa'i. Akwai kuma takun saƙa tsakanin tsohon shugaban EFCC Abdulrashid Bawa da ƙaramin ministan tsaro Bello Muhammad Matawalle. Uwa uba, na san kun ga yadda tsohon shugaban CBN Godwin Emefiele ya riƙa shillo tsakanin kotu da gidan yari akan badakalar sauya kuɗi da wasu zarge-zarge da ake masa. Sai batun zargin karkatar da kuɗi a ma'aikatar jin ƙai da ya ci kujerar minista Betta Edu da kuma wasan ɓuya tsakanin hukumar EFCC da tsohon gwamnan Kogi Yahaya Bello. Sai dai da dama sun yaba ma gwamnatin Tinubu bayan da ta fito da tsarin ba da bashin kuɗin karatu ga ɗaliban jami'o'i. Kuma sai gashi a ranar ma'aikata ta duniya, gwamnatin Bola Tinubu ta yi albishir ga ma'aikata na ƙara musu kashi 25 zuwa 35 a mafi ƙarancin albashi. To amma ƙungiyar ƙwadago ba ta ɓata lokaci ba wurin fatali da wannan ƙari, inda ta ce irin matsin da aka shiga a Najeriya, ma'aikaci na buƙatar sama da naira 600,000 a matsayin mafi ƙarancin albashi. 600,000. Kifar da gwamnatin shugaba Muhammad Bazoum da sojoji suka yi a jamhuriyar Nijar shi ma ya haifar da tsamin dangantaka a tsakanin ƙasashen biyu, wato Najeriya da Nijar. A dalilin juyin mulkin ne ƙungiyar ECOWAS ta saka wa Nijar ɗin jerin takunkumai, wanda hakan ya sa kaɗan ya rage a bawa hamata iska. Shin idan aka ba ku damar baiwa gwamnatin shugaba Tinubu maki daga 1 zuwa 10, maki nawa za ku bata? Muna jiran amsa ku a comment section.